Ko kin san da cewa idan kina da hormonal imbalance ko PCOS ko high prolactin, lokacin da ya fi dacewa ki magance su shine lokacin azumin watan Ramadan? Matan da suke da PCOS ko hormonal imbalance ko high prolactin, magana a bidiyon da ya gabata cewa kashi 70 zuwa kashi 70 na matan da suke da PCOS da hormonal imbalance, wasunsu a cikin waɗanda suke da high prolactin suna da abin da ake ce ma insulin resistance. Shi wannan insulin resistance ɗin shi ke sa musu yawan kwaɗayi da sauran abubuwa, ka ga su ta cin abinci uncontrolled, nan kuma ga ƙarin ƙiba da sauran abubuwa. So best time, wato lokacin da ya kamata, lokacin da ya zama shine daidai ki magance matsalan ki, shine lokacin Ramadan. Me yasa na ce haka? Saboda da Ramadan kin ga dai in kika ci abinci, kika ci, kika yi sahur, babu maganan a ci wancan, a ci wancan, a ci wancan, babu wannan magana. Kuma ba ma nan ba, a Ramadan za ki iya haɗa abincin da ya kamata ki ci, saboda sahur ne. Idan aka baki irin abincin da zaki ci a sahur, kin ga ba za ki ƙara cin wani ba sai lokacin buɗe baki, kuma za ki ci irin wanda ake so ne lokacin buɗe bakin. So shi yasa lokacin Ramadan shine ya fi dacewa ki magance matsalar ki na PCOS. Ƙungiyar Lafiyar Mata Hub, idan kina da matsalar PCOS ko high prolactin ko hormonal imbalance, muna yin abin da ake ce ma reversal. Reversal ɗin nan muna yin shi na hanyoyi guda huɗu ne. Na farko akwai sauye-sauye na abinci, wato dietary modification. Na biyu shine abin da ake ce ma amfani da herbal remedies, wato amfani da kayan itatuwa. Abu na uku shine wanda ake ce ma lifestyle modification. Idan akwai abubuwan da kike yi, idan akwai wani abu da kike, ko akwai abin da kike sha, ko akwai abin da kike shafawa da yake kawo miki wannan matsalar, za a faɗa miki cewa ki sauya. Sannan abu na huɗu shine amfani da maganin asibiti. Barin ma mata masu high prolactin, idan kina da high prolactin, ko da kin yi reversal ɗin nan, a cikin reversal ɗin kuma za ki haɗa kina amfani da magungunan asibiti. So wa'innan hanyoyi huɗun su ne ake yi a yi wannan reversal ɗin. Sannan reversal ba a bar rana ɗaya ba ne, reversal na sati 12 ake yi. Idan kina da PCOS kaɗai kenan, ko kina da hormonal imbalance kaɗai, ko kina da high prolactin kaɗai. Ga matan da suke da PCOS da high prolactin a jere, sai sun yi sati 14 ko sati 16 suna magance wannan matsala, saboda su za a haɗa a yi abin da ake ce ma PCOS da high prolactin level reversal. Za su haɗa biyu ne su magance. Don haka su sati 14 zuwa sati 16 za su yi suna magance wannan matsalan. Idan kina so ki magance wannan matsalan, ki min DM in yi consulting ɗinki, in ga me ke damun ki, in ga abubuwan da ke damun ki, in tabbatar da cewa eh, kina da wannan matsalan. Zan nuna miki hanyoyin da ma za a magance wannan matsalan, a tura miki account number ki register, sai mu fara. Kar ki manta, lokacin da ya dace ki magance matsalan ki na PCOS, high prolactin da hormonal imbalance shine lokacin Ramadan. Sai kun zo.